بسم الله الرحمن الرحيم.
Na manta guda ɗaya a gida, a yi live da naka yi audio.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آذر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Ɗaya ne wannan?
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
Na'am. Ka bani sadaka minti ɗaya. Ok, daidai ne. Masha Allah. Lallai ka yi time. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Juma'a. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan uku shekara ta 2024. Kamar kullum Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu a wannan masallaci na Mus'ab ɗan Umair, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Wanda ke lamba 21 a layin Alhaji Umar Giwa da ke nan cikin garin Ɗan Bushiya a New Millennium City a nan cikin garin Kaduna, a jihar Kaduna kuma a tarayyar Najeriya. Mun haɗu kamar yadda aka saba domin ci gaba da tafsiri a cikin Alkur'ani mai girma, a cikin wanda kuma wannan shine darasinmu dai har wa yau na 12 ɗin, kuma muna cikin Suratul Baƙara aya ta 177 muka karkare a jiya ko? Insha Allahu ta'ala za mu tashi a aya ta 178. Aramma mai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Gabanin mu fassara ayan, akwai takarda da aka turo na tambaya a jiya wadda take ɗauke da tambayoyi guda biyu. Alamu yana nuna wanda ta aiko da tambayan mace ce. Abinda take cewa shine, assalamu alaikum malam, ya ibada ya aiki, Allah ya taimaka, amin. Ta ce malam, tambaya na shine baƙon wata ya ɗauke maka ƙarfe 5 na yamma, idan ka yi wanka za ka yi sallan azahar da la'asar ne ko kuma magariba za ka yi idan ka yi wanka? Na gode. Wannan shine tambayanta na farko. Idan kun fahimci tambayan, tana magana ne dangane da jinin al'ada da yake zuwa wa mata. Idan ya ɗauke kamar irin wannan lokacin ƙarfe 5, za ta yi in tsarki, in ta tsarki za ta rama, tunda kun san an wajabta ma mata rama a azumi, amma ba a wajabta musu mene rama sallah ba idan suna cikin jinin al'ada. An ɗauke musu sallah saboda yawan nauyinta zai musu yawa, kuma kullum ci gaba sallah take ba yankewa za ta yi ba, to sai rinjaye su. Shi yasa sai aka yafe musu rama salloli in banda azumi. Su an ce fa'idatu min ayyamin ukhar, akwai wasu lokuta wanda ba na azumin ba da za su iya rama, amma sallah kullum yin ta ake yi. To yanzu da ta ga tsarki, tambayanta shine shin sallan azahar tana kanta ko kuwa tun da ƙarfe 5 ne na yamma sallar la'asar kaɗai za ta yi? Wannan tambaya ce wanda malamai sun karu juna ilimi a cikinta, amma magana mafi rinjaye shine za ki rama sallan la'azahar kuma za ki rama sallan la'asar. Wannan ita ce fatawar da take cikin Majmu'ul Fatawa na babban malami Sheikh Abdulaziz Ibn Baz, wanda shine muftil am na ƙasar Saudiya gaba ɗaya. Kusan lajnatin da'ima wal ifta, lajinar da ake yin fatawa da kuma bincike na addinin musulunci na duniya gaba ɗaya, kafin Malam Bin Baz ya bar duniya shine shugaban wannan lajina ɗin gaba ɗayanta. Su ne mutane malaman da idan matsalan ilimi ta rikirkice a duniya, aka rasa sababbin matsaloli ko makamantansu da suka kunno kai, su suke ba musulmi fatawa ta ƙarshe, kuma ba an naɗa su ne da molanka ba, dukkaninsu iliminsu ne ya kai su waɗannan kujerun da suke kai. To Malam Bin Baz da Malam Uthaymin, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, shi ma wannan ita ce fatawarsa. Idan kuka karanta littafinsa a Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo wannan matsalar. Muna karatun littafin da mata, mun tattake shi a cikin darasi, ina tsammanin na 17 da muka yi da su. Muna karatun littafin da mata Alfaruk Islamic Academy a duk ranar Asabar da Lahadi bayan sallar la'asar. Mun tattauna wannan matsalar, kuma yana cikin Alfiqhul Muyassar na Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz. Shi ma ya kawo wannan matsalar, ya faɗi maganganun malamai akan za ta rama ko ba za ta rama ba, kuma ya rinjayar da cewa za ta rama. Don haka nan mace ta kula a duk lokacin da wato tsarki ya zo mata a salloli guda biyu, magariba da isha'i, idan ya zo mata a cikin dare za ta rama da magaribarta.
Sannan kuma ta haɗa da isha'i. Idan ya zo mata a bayan la'asar kafin rana ta faɗi, matuƙar akwai yalwan lokacin da za ta iya yin azahar da la'asar, to za ta rama azahar, za ta rama la'asar. Idan lokacin ya zama na ba zai isa ba ne, kila a ce minti 3 ya rage rana ta faɗi, kaga zai wahala a minti 3 ta iya rama azahar kuma ta rama mene, ta rama la'asar. Shi yasa har Malam Uthaymin ya kawo hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda wato rana ta riske shi kafin ta faɗi yana sallar la'asar, ko da raka'a ɗaya mutum ya samu sai rana ta faɗi, sauran raka'o'in uku ya yi su bayan faɗuwar rana, ya ce faqad adrakal asra, ya riski sallar la'asar. So da haka matuƙar akwai yalwa, ƙarfe 5 da kika faɗa za a iya rama azahar a ciki, za a iya rama la'asar a ciki. Mata suna sakaci da wannan hukuncin ƙwarai da gaske. Sallan asubahi ita ce kaɗai malamai suke magana a kanta. Sallan asubahi matuƙar alfijir ya fito, to ba za ki rama isha'i ba, za ki rama sallan asubahi ne kaɗai. Ita ma sallan asubahin za ki rama ta ne idan alfijir ya fito kafin rana ta fito. Idan rana ta fito babu wata sallah a kanki da za ki rama ta. Misali kin yi tsarki ƙarfe 7 da minti 14, kaga wannan lokacin ai rana ta riga ta fito. Amma da mace za ta yi tsarki misali a ce ƙarfe 5 da ƙarfe 6 saura minti kaza, duk an idar da asubahi gari ya waye amma rana bata fito ba, to wajibi ne ki sallan asubahi yana kanki. Saboda su mata lokacin sallar asubahin su yana karewa ne da fitowar rana sannan suka yi laifi. Shi kuma namiji yana yin laifi ne a lokacin da aka idar da jam'i a masallaci ko da rana bata fito ba. Ina fata mun fahimci wannan. Wanda ta ce bayanin da Sheikh Salih bin Abdullah bin Hamad Al-Usaimi hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu yayi bayani a kansa. Don haka dai wannan shine amsa. Don haka nan za ki rama azahar kuma ki rama al'asar, wallahu a'lam. Tambayan ta biyu tana cewa a malam, mutum yana da ciwon daji ya ɗau lokaci baya sallah, idan ya ɗauki hijabi zai yi sallah sai ji kaman wuta a jikin shi, zai yi alwala lafiya, amma idan ya zo wajen sallah kamar mutum ya sa wuta a jikin shi. Ta ce na gode. To wannan abin da za mu ce shine fattaqullaha mastata'tum. Idan ya zamto cewa kin sanya tufafi a jikinki kina jin ƙuna na wuta, ba ki da natsuwa, kuma zai haifar miki da wani ciwon ɗori akan ciwo, to wannan musulunci baya tursasa cewa dole sai kin sanya hijabin tunda har yana kai ga cutarwa. Allah na ala na cewa wala tulqu bi aidikum ila tahluka. A wani wurin kuma yana cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, babu kunci a cikin addini. Ka'idan malaman usulul fiqh ita ce idan aka samu tsanani ya shigo, to shigowar tsananin na yana janyo sauƙi ta shigo ta kore shi. Ina fata mun fahimta. Misalin mutumin da ya rasa ruwan da zai alola, sai aka ce me zai yi? Zai taimama. Akwai yanayin da zai iya sa ga ruwan ma ba za ka yi taimaman ba. Shine yanayin da idan mutum ya sa ruwa a jiki zai iya rasa rayuwarsa. La'alla an ya ji ciwo, ya ji rauni, an sa masa bandeji, kuma likita ya ba da tabbacin idan ruwa ya taɓa ciwon nan to za a iya rasa wannan ran. To a wannan lokacin taimama shine abin yi, ko da akwai ƙasa a wurin, ko da akwai ruwa kam afwan. To saboda haka nan yanzu ke hukuncin ki sai ki kalla wani irin yanayi ne kike iya yin ƙoƙari, iya ƙoƙarin da kin san cewa kin iya rufe jikinki, kin suturta jikinki ba tare da kin cutu ba. Wannan yanayin shine matsayin yanayinki na hijabi da kike ciki. Ina fata muna ganewa. Yanzu hukuncinki ba zai ɗauki hukuncin cewa baki sanya hijabi ba kin yi sallah a hakan. Ita sallah wajiba ce a yi ta akan lokacinta, saboda Allah ta'ala na cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sai dai abin da zaki duba shine, shin wannan hijabin akwai yanayin da idan kika sa shi ne kike jin wannan zafi da raɗaɗin ciwo yake ƙaruwa, ko da yaushe ne? Ko a'a, misali yanzu zaki alola, a ce da kin gama alolan kika sa hijabi kike jin wannan ciwon, amma da zaki jira minti 5 ko minti 10 zaki iya sanya hijabi kuma ki sallah. Idan har akwai raran lokacin da lokacin sallah ba zai fita ba kuma za ki iya sa hijabi ki sallah, to za ki jira wannan lokacin yayi sannan ki sa hijabin ki ki sallah.
Domin Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin ya yi fatawa akan mutumin da ya fita daji sai barayi suka tare shi, suka ƙwace masa kayan jikinsa gaba ɗaya, babu tufafi a jikinsa. Kaga ya zama uriyan kenan, ya zama cikin tsaraici, ba tufafi a jikinsa. Sai lokacin sallah ya zo, shin zai yi sallah tsirara ne ko kuwa zai bari sai ya isa wani gari da ke gaba sannan ya samu tufafi ya sallah? Malam Uthaymin bayan dukkan hujjoji da ya kawo yake cewa idan kana fil waqti was'a, idan ya zamto akwai yalwa na lokaci, kila zai ce daga nan ya taka zuwa bakin titi zai iya samun kaya da zai sa ya sallah, kuma har ya isa bakin titi lokacin sallah bai kure ba, to ba zai sallah a wannan yanayi ba, zai jira har sai ya samu tufafi. Amma idan ya ga cewa kafin ya isa yana nesa da gari, kan ya samu inda zai sa kaya, to zai kasance cewan asalin wato lokacin sallah ya fita, to zai yi sallarsa cikin tsaraici kuma sallarsa ta yi. Don haka ke ma hukuncin kina irin wannan ƙarƙashin hukuncin ne. Idan akwai sauƙin da za ki iya samu kan lokaci ya fita ki sa tufafi cikakke ki sallah, to za ki jira ki sanya kafin lokaci ya fita ki sallah. Idan kuma lokaci zai fita, to a wannan lokaci Allah subhanahu wata'ala ya yafe miki. A ƙarshe muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya baki lafiya daga rashin lafiyar da kike fama da shi, da ke da dukkan musulmi baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Mala ya karanta mana aya ta 178, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, dhalika takhfifun min rabbikum wa rahmah, faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta muku qisasi dangane da waɗanda aka kashe. Allah ta'ala ya ce al-hurri, ma'ana wanda aka kashe su da gangar kenan. Al-hurru bil hurri, idan ɗa ya kashe ɗa shi ma a kashe shi. Wal abdu bil abdi, idan bawa ya kashe bawa shi ma a kashe shi. Wal untha bil untha, idan mace ta kashe wata macen ita ma asalin wato a kashe ta. Sannan Allah ce to duk wanda aka yafe masa kisasin ɗan uwansa to sai ya bibiye shi ta hanyar da ta dace, shi kuma ya biya diyya ta hanyar kyautatawa. Wannan abin da aka ambata sauƙi ne da rahama daga wajen Ubangijinku. Don haka duk wanda ya ƙetare iyaka bayan haka to yana da azaba wanda take mai raɗaɗi. Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan aya bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci waɗancan ɗabi'u guda 10 na masu tsoron Allah da gaskiyan imani, wanda muka kawo su muka karkare su a jiya idan ba ku manta ba. Daga nan sai suran wannan sura wato suratul Baqara sai ta fara ambaton wasu hukunce-hukunce na shari'ar musulunci wanda ba za mu kammala suran ba har sai Allah ya ambaci hukunci ɗaya bayan ɗaya guda 40 a cikin wannan sura ɗin. Ma'ana suratul Baqara daga wannan aya ta 178 ta fara magana akan hukunce-hukuncen shari'ar musulunci wanda za ta kawo su guda ɗaiɗai har guda asalin wato guda 40, wanda za su zo su tabbatar da tsarin Allah Maɗaukakin sarki a cikin al'umman musulmi. Ma'ana za ta faɗi yadda Allah yake so al'umman musulmi su zauna da junansu, ta yadda za su zauna cikin zaman lafiya, su zauna cikin adalci, su zauna cikin daidaito, har su bauta ma Allah ta hanyar da ya dace. To Allah ta'ala zai faɗi waɗannan hukunce-hukunce wanda kamar yadda muka faɗi hukunci ne guda 40. Na farkonsu kuma shine hukuncin kisasi da hukunce abin da ake nufi da kisasi da kuma hukunce-hukuncensa. Kisasi shine idan mutum ya yi shi ma a yi mishi, wanda ya yi shi ma a yi masa. Wannan aya ta kisasi ita ce aya ta farko da ta fara sauka a garin Madina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa garin Madina. Ita ce aya ta farko da ta sauka take magana dangane da hukunce-hukunce. Game da hukunce-hukunce ita ce ayan farko da ta sauka. Kuma a cikin suran bayan ita za mu ji Allah ya yi magana akan hukuncin mutum ya yi wasiya a yayin mutuwarsa. Duk wanda akwai wani haƙƙi a kansa wanda ya kamata ya ambata jama'a su sani, Nashi da wanda ke kansa. Ma'anan nashi, nashi da ke wurin wani, da wanda ke kansa na wasu da yake wuyansa. Duka musulunci zai zo ya magana akan wannan. Sannan zai magana akan hukunce-hukuncen azumi wanda za mu zo mu cin musu a gaba kaɗan. Sannan zai Allah ta'ala a cikin suran zai magana a hukunci na huɗu game da hukuncin abin da ya shafi addu'a. Sannan Allah zai zo ya magana akan hukuncin itikafi wanda ɗazu Malam Kabiru ya mana firi khutba a kansa. Zai zo ya magana akan itikafi wanda muke cikin watan Ramadana. Sannan zai zo ya magana akan hukuncin azumi da kuma hukuncin mutumin da ya ci haram ko ya bar cin haram ɗin. Sannan sai zai zo magana akan hukuncin matakai na shari'ar musulunci na yaƙi, matakan da ake bi. Sannan Allah zai magana akan hukuncin masallacin harami da kuma asalin wato kashe wani rai a cikin masallacin haramin Makka ko Madina idan ya zamto yaƙi ne ya farke aka zo, ko kuma zalunci ne wani ya yi a wurin, ina hukuncin a kashe mutum shi ma a wannan masallaci ɗin na Makka ko na Madina. Sannan kuma za ta zo ta yi magana kan hukuncin jihadi na dukiya, yadda ake yin jihadi da dukiya a musulunci. Daga nan Allah zai magana kan hukuncin abin da ya shafi aikin hajji. Daga nan Allah zai zo ya magana kan hukuncin wato kisa a cikin watanni masu alfarma ko a cikin wata mai alfarma, watan Muharram, da kuma ɗaukaka kalman Allah da abin da ya zo na zalunci idan afka musulmi da yaƙi a cikin watannin da Allah ya haramta yaƙi a cikinsu, ya musulmi za su yi. Dukka waɗannan suna ciki a sannu a hankali har Allah zai zo ya magana akan haramta shan giya da Ƙur'ani ya bi mataki bayan mataki. A taƙaice wannan ita ce aya ta farko da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauka, wato wanda za ta yi magana a dangane da hukuncin abin da ya shafi alƙisas da kuma hukuncen da suka shafe shi. Ayan ta fara yin magana akan wannan kisasin ne saboda girman abin da ke cikin yin sakaci da tsaro a cikin rayuwar mutane. Alƙisas shine wanda kamar yadda Allah ya faɗa, wanda ya yanke ma wani hannu shi ma a yanke hannun shi, wanda ya tsinke ma wani hanci shi ma a yanke masa hancinsa, wal anfu bil anf wal udhuna bil udhuni, duk wanda ya cire ma wani kunni shi ma za a cire kunninsa. Wannan kisasin a gaba Allah zai faɗi menene hikiman da ke cikinsa kuma menene yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi. Da haka nan dai wannan Allah ya ce a yi kisasi saboda ya tsare hayaniya da rikici a tsakanin al'umma. Saboda idan wani ya san in yi ma wani zai kwana lafiya, to ina tabbatar maka za a wayi gari rayuka sun yi arha, jina ne sun zama arha, kayan bako a cikin al'umma. Amma duk wanda ya san idan ya ƙetare iyaka za a yi shi ma za a tsaida masa da hukunci, to za ka tadda cewa ana samun zaman lafiya a tsakanin al'umma ɗin. Wanda malamai suka ce Allah ya shar'anta wannan kisasi ne ga wanda asalin ya kashe rai da gangan, don mun san wanda ya kashe rai bisa ganganci ya kuskure, shi kuma hukuncin na can cikin suratin Nisa'i ko wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan, Allah ce illa khata'a, shi ma kuma hukunce hukuncensa idan Allah ya sa muna cikin masu tsaurai ma haɗu a cikin suratin Nisa. Nan ana magana ne a waɗanda suke kashe ran muminai da gangan. Mutum ya zaro saboda wane ɗan takaransa ne, ya yi mitin da su cikin dare, ya ba su wiwi buhu guda, ya ce ga naira 70,000, duk wanda ya zo wurin akwatin zaɓe ku sara hannunsa, ko duk wanda ya ce ba mu muka ci ba to ku tada tarzoma ku daɓa masa wuƙa. Ko kuma idan ana gaddaman ƙwallo, kulob ɗin wane da na wane, wane ya zaƙi ɗan ƙwallo wane, sai wane ya kashe shi. Na ga irin wannan a jihar Kano a gaban idona, ba wani ya bani labari ba. Mun fito daga jami'a Ahmadu Bello, a jami'a Ado Bayero, a can na yi karatu. Muka ga wasu a gidan ƙwallo suna gaddaman ƙwallo, sai ɗaya ya shaƙe kan ɗayan ya dukar da wuyansa, ɗayan ya ja da baya zaro wuƙa ya daɓa ma wanda aka dukar da shi, nan take faɗi gawa ya mutu. To kaga wannan shine ma'anan annafsu bin nafs, duk wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi. To kuma ƙarshe in ba sa'a ba haka zaka ga za ta ƙare ne a rubuce-rubuce da ƙarerai da kotu da alƙali da lauya, shi kenan. Gobe kuma sai ƙara kashe wani. Galibin duk wanda kaga ya kashe rai sau ɗaya ba a yi masa komai ba, to yana tabbatar maka gobe zai kashe rayuka ne ba rai ɗaya ba. Ina daga cikin wanda suke shiga gidajen yari suna karantarwa suna wa'azi. Gwamnati har ID card ta bamu, duk wani prison a ƙasar nan zan iya nuna wannan ID card ɗin in shiga wannan prison ɗin in yi wa'azi.
Gwamnati ta bamu waɗannan katin. Daga cikin abin da muke gani a gidajen yari, ni na san gidan yarin da aka saki wani, da ya fito zai fita, ya kalli 'yan ɗakin da ya fito, ya ashariya, ya zuba ashar, ya ce kar wanda ya taɓa bargon shi, kuma kar wanda ya kwana a wuri kaza, zai dawo ba da jimawa ba saboda zai kashe wani. Kuma wallahi ba a yi sati ba ya kashe shi, kuma aka dawo da shi. To kaga babu kisasi, babu ɗaukan mataki. Wanda ya kashe wani da gangar shi ne Allah ta'ala yake faɗi a nan, yake magana cewa Allah ta'ala ya sanya nauyin matsalan kisasi, cewa idan wani ya yi shi ma a yi masa, don a tabbatar da adalci bainan nasi, tsakanin mutane. Sannan kuma ya zamto akwai tsoratarwa a cikin rayuwar mutane ɗin. Shi yasa su ƙasar Saudiya idan mutum ya yi a fili ake masa, ba a ɓoyewa, saboda kowa ya sani tit for tat, duk wanda ya za a yi masa. Kuma duk wanda ya san in an yi ana masa, ya kuke ganin zaman lafiyansu? Yanzu mutum zai iya zuwa da motar naira miliyan 30 a ƙasar Saudiya, ya ajiye wayan naira miliyan 4, ga kuɗi akan kujera, kuma wallahi zai fita ya tafiyarsa, sai bayan minti 30 ya da ɗauki motansa. In wani ya isa ya taɓa motan ya gani. Idan hukuncin na zuwa lahira ne, kuma yau za a kai mutum lahira, ko ɗan waye shi, yau zai tafi lahira. Shi yasa sai kowa ya zauna lafiya. Wai wani na cewa ai talauci ne ya sa mu ƙasanmu. Ba wani talauci, iskanci ne kawai. Billahi lazi rashin doka da oda ne. Da akwai doka akwai oda, wanda ya yi ya san za a yi mishi, wallahi za a zauna lafiya. Su ma ɗin ai ba su da talakawa ba ne. A Saudiyan da kake gani akwai nan ka je ka ba wani sadaka da gudu zai amsa. To me yasa bai je satan ba shi? Me yasa bai yi ba? Akwai wanda rigarsa bata wuce biyu ba a wuyarsa. To irin wannan Allah ya ce a yi ne saboda a tsaida da adalci, a tsoratar da mai laifi, domin wanda ya kisa ya san idan ya kisa za a kashe shi, tabbas zai tsorata, tabbas zai tsorata. Sannan kuma abu na biyu ƙarƙashin ayan na hukunci shine Allah ya sanya waɗanda za su ɗauki nauyin kashe wanda ya kashe wani su ne wato alƙalai. Ba a ɗaukan doka a hannu. Allah bai umurce mu da mu ɗauki doka a hannunmu ba. Ba a barin mutane su ɗau doka a hannunsu, domin za su yi zalunci kuma za su wuce iyaka. Wani ma zai amfani da saɓaninsa da wani ne sai ya fanshi haushinsa, ya ramuwan gayya. Don haka wanda ke ɗaukan wannan doka ta kisasi ita ce gwamnati. Gwamnati take cewa wane ya yi laifin kisa, don haka za a kashe shi. Idan gwamnati ta yi adalci, abinda Allah ke so, ta tsira. Shugaba ya zama imamun adilin kenan, shugaba mai adalci wanda za a yi masa inuwa da al'arshi. Idan kuma ya kalli sanayya ko ya kalli jam'iyya ko ya kalli ɓangaranci na ɗan arewa ne ko ɗan kudu ne shi, ko ya kalli wato asalin cewa shi mai uwa a gindin murhu ne, sai aka ƙyale shi, to Allah maɗaukin sarki ya faɗa a Ƙur'ani za a tsara wannan shugaba ran alkiyama a tambaye shi: waqifuhum innahum mas'ulun, ma lakum la tanasarun. Me yasa kun san an kashe wani ba ku ɗau mataki ba, kun tsaya sai an bi masa haƙƙinsa? Amma lokacin da wani ya adawa da kai a jam'iyyar siyasan ka, kata da ƙayan baya, sai da kasa aka kamo shi aka walakanta shi saboda an taɓa mulkinka. Amma an taɓa jinin musulmi baka damu ba, har kana kwana lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala zai hukunci akan wannan, ko shakka babu. Ayan ta hana mu mu ɗauki doka a hannunmu, saboda mu ni da kai ba hukuma ba ne, mu ni da kai ba gwamnati ba ne. Gwamnati ake bi har sai ta ɗauki mataki. Idan ta ɗauki mataki ta yi adalci, ta huta. Idan ta yi watsi, ta yi biris, ba ta ɗauka ba, to wannan kuma a ran alkiyama za ta yi ma Allah bayanin dalilin da bata ɗau mataki ba da larabci yaren musulunci. An hana mu ɗaukan doka a hannunmu saboda idan an bar mutane su ɗauki doka a hannunsu, ko shakka babu barna za ta yawa a cikin al'umma. A nan cikin garin Kaduna, a nan kawo hanyar nan kawo wurin babban gadan nan, akwai wani bawan Allah da ya taɓa fitowa da motarsa da gudu daga unguwar Rafin Guza. Kawai mutane suka tsare suka ce kidnapper ne. Jin haka ka ji haka wani ya ɗaga murya, ya ɗan satan mutane ne, kawai wani ya ɗaga murya. Nan take aka banka ma motan wuta aka kashe shi a wurin, har lahira aka kashe shi. Wanda suka sani sun sani, wanda suka san faruwan abu, abu ne sananne, ba ɓoyayye ba ne. Ko kun san cewa daga bisani da muke tattaunawa da mai girma hakimi da DPO na 'yan sanda, da aka bi asali ba kidnapper ba ne, ɗan uwansa ne ke asibiti yake emergency.
Ya fito da mota da gudu zai tafi asibitin Barau Dikko saboda tunanin ɗan uwansa zai mutu. Nan take wani shi kuma ya sa aka kashe shi. To ya ku yi da irin wannan jina ne? Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Idan aka ce a bi doka, ba ana cewa rauni ba, raunin imani ba ne, wallahi ba rauni ba ne. Duk sanda aka ce ni in ɗauki doka a hannuna, kai ka ɗauka, ba za ta yi adalci ba. Ai da Allah ya so ya haka, da ba sai aiko da manzanni da littattafai ba. Amma aka sa mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci a rayuwarmu, aka sa shugabanni su zamto su ne jagorori. Don haka kar a ce aiko an gaya musu ba sa yi, in ma an kama su sakin su ake. Da gaske ne, muna ganin haka, muna gani wani za a ba da tabbacin cewa mai laifi ne, duniya ma ta shaida, amma saboda yana da uwa a gindin murhu ko kila wani dalilin na ɓoye da ba mu san shi ba, sai ka ga an sake shi ba da jimawa ba. To wannan ya fi sauƙi ka bari a je gaban Allah shi kuma ka ga yadda zai hukunci, akan a ce kai ne aka je wurin Allah ana tsare ka, ka kashe wani ba da laifinsa ba. Ina fata muna tare da ku. Wannan karatu ne da dole mu yi shi, mu fahimce shi. Wannan shine tsarin addinin Musulunci, saboda da bin doka da oda ne ake samun zaman lafiya da za a yi ibada har a bauta ma Allah yadda yake so. Allah ta'ala ya shiryar da mu kuma ya tsare mu. To da haka dai wannan kisasi na farko shine a kisasi na farko da aka fara yi a Musulunci, an yi shi ne a shekara ta 8 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai tafi Fathu Ta'if. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hanyar tafiya, sai wani mutum daga cikin kabilar da ake kira da suna Bani Laith, wani mutum ya kashe wani da ake kira daga cikin kabilar su kuma wanda ake kiransu suna Hudhail. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga haka ya faru, hakan ya kashe shi ne a wani wuri da ake kira da suna Bahratu Ragha. A nan ya kashe wancan mutumin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar cewa shi ya kashe shi kuma a gaban idansa aka yi, kaga magana ta kare, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tsayar masa da kisasi ya kashe shi. In ka duba tafsirin a Tahrir wa Tanwir, zaka gan shi a mujalladi na 2, shafi na 137. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe wannan mutumin. Kuma irin wannan yana faruwa har yanzu a cikin al'ummar mu. A cikin garin Zaria akwai wani filin da ake idi a wurin Kofar Doka. Duk wanda ya san garin Zaria sosai ya san filin idi na wurin Kofar Doka. Akwai wasu mutane da suka fitowa daga garin Soba, suna ta gaddama da kwandakta da fasinjansa. Shi kaza zai biya, fasinja kwandakta na sai ka cika min kaza, sai zage-zage shiga tsakaninsu. Nan take kwandaktan ya ce ma direban, "Tsaya mu sauke wannan kaza kazan," ya zage shi. Abokina yana zaune a cikin mota, yana hanya zai taho nan Kaduna. Wallahi da suka fita sai suka fara kokawa lasi dambe. Kwandaktan na ɗaga shi kamar wasa kawai sai jeho shi ta kai, nan take kansa ya ce fas, ya fashe akan kwalta. Wallahi ya sandare ya miƙe har lahira. Sai ya fara faɗi na cewa ai shi ya fara cewa zai kashe, ya kiɗe mi. Mutane duk suka watse suka bar shi da gawan tare da 'yan sanda. To kaga wannan fa mutum ɗaya ne da ya ɗauki doka a hannunsa. Ka kaddara soja ne ya ɗauki doka a hannunsa da bindiga a hannunsa, shi kuma mutum nawa zai kashe? To shi yasa duk idan al'amari ya kamari sai a mai da shi ila ulil amr, zuwa ga wanda suke ne majabinta. Su kuma a daidai wannan lokaci su ji tsoron Allah, su sani za a tashe su ran alkiyama hufatan uratan gurla. Ran da Allah zai tashe ka a matsayin shugaba, ina ma rantsuwa na mota mai tsada da zaka hau, sannan babu tufafi, uratan tsirara. Annabi sallallahu alaihi ya ce idan kana sa gizna yar 500,000 duk yadi ɗaya, a ranar ko likafanin 2,000 da aka yi ka kabari babu shi. Dama malamai sun ce daga cikin amfanin likafani a rufe mamaci shine a rufe tsaraici da al'aurar shi, kada a walakanta shi, ba don wani aba ba ne. Baicin haka da tsirara ma tumbir sai a kai mutum kabari a aje shi, ayyukansa su ƙwace shi. To haka Annabi sallallahu alaihi ya ce uratan ka gurlan, kaciya ma da aka yi ma mutum ta koma loba. Haka za a tashi ran alkiyama. Da haka duk shugaban da ya san da cewa ƙarƙashin shi akwai haƙƙin jama'a bai bayar ba, to hisabinsa shi da Allah ne. Ina ganin ko ya fi sauƙi ka ji tsoron Allah a gidan duniya, ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka na bayi, sama da ka je gaban Allah a ce yau Allah ne zai bincike ka, Allah ne mai tambayanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce yake cewa in shi'tukum an ba'tukum anil imarati wa ma hiya. In kun so sai in ba ku labarin me ake ce ma shugabanci, menene shugabanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce A shugabanci farkonta jin daɗi ne da walwala da morewa, amma ƙarshenta nadama ne da baƙin ciki, sai dai mutumin da ya adalci. Shi yasa a hadisin wani sai yake cewa ni'mal murdi'a wa bi'sal fatima. Ni'mal murdi'a, madalla da shugabanci yadda take shayar da mutum. Duk wanda aka bashi wani ɓangare na shugabanci, to an bashi alfarma mai tarin yawan gaske. Yana da abun da mutane ba su da shi, yana da faɗa aji, yana da iko akan dukiyar da wasu ba su da iko akan ta ko yaya ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi ya ce ni'mal murdi'a, madalla da mai shayar da mutum. Zaka ga mutum da gani ka sai yana cikin jin daɗi. Sai ya ce wa bi'sal fatima, amma tir da mai yaye, ma'ana wanda yayin da aka raba mutum da shugabancin kuma irin takaici da baƙin cikin da zai shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to ba duk wani shugaba zai zo ranar alkiyama a ɗaure, ba kuma zai kwantu ba sai in adalcinsa ne ya kwance shi. Don haka nan muna kira ga shugabanninmu su zamto masu tsoron Allah, su zamto masu tuna tsayuwansu gabansu da Allah, su zamto masu tuna cewa ramin kabarin da aka sa talaka ko masinjanka, wallahi al'azim, watan wata rana kai ba a wannan ramin za a ajiye ka, kuma ba ka da wanda zai cece ka idan ba ayyukanka ba. Ya Allah, ka ba shugabanninmu ikon yin adalci kuma ka sa su zamto nagari. Wannan aya da muka karanta, malamai sun faɗi daga cikin dalilan da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya ɗin. Daga ciki suka ce wato akwai abin da ya wakana tsakanin wasu unguwanni guda biyu na Larabawa wanda hajjini ya shiga tsakaninsu a lokacin jahiliya. Ma'ana kun sa a lokacin jahiliya wani sai ya zo ya sha giya, ya ta kirari, ya ta zagin kabilan su wane, shi ma idan ya sha ya tatil kawai sai ya falla takobi sai yaƙi ya tashi. Ana samun wannan da yawa a lokacin jahiliya. Idan mun zo suratul Nisa ko a cikin wannan suran sanda aka haramta giya, za ku ji hikiman da ya sa Allah ya haramta giya da abin da ya faru ya sa ya haramta giya din. Wannan yana daga ciki. Wani zai sha giya hankalinsa ya ɗauke, ya zo ya yaƙi wani har ya kashe shi. To sun yi irin wannan rigima a jahiliya, ya zamto kuma ta zamto gado a gare su. 'Yan baya sun zo sun tarar har lokaci ya tsawaita suna rikici. Wannan ya sa asalin wato adawa da dukiya ta shiga tsakaninsu. Wani na ganin an musu zarra, an ƙwace, an yi musu fashin dukiya, don haka nan wallahi ba za a zauna lafiya ba. Wannan abin da ya ja sai suka rinka rantsuwa cewa wallahi in suka kama wani, duk da bawa ya kashe musu, su kuma sai sun kashe ɗa a cikinsu. Ma'ana an kashe musu ɗa, amma an kashe musu bawa, amma su ce wallahi in sun tashi fanshewa su abin da za su kashe ɗa za su kashe. Sannan kuma an kashe musu mace, su ce to sai sun kashe namiji, saboda asalin wato abin ya fi zafi ga abokan gabansu. A lokacin da musulunci ya zo, sai suka kawo ƙaran wannan adawa da suke a junansu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana da a jahiliya suke wannan maganganu, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai suka kawo ƙara. Wanda suka kawo ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da nufin ya musu hukunci kuwa akwai Banin Nadir, wanda suka yi yaƙi da Banu Quraiza a lokacin jahiliya. Kuma sai ya zamto su Banin Nadir ɗin sun yi rinjaye akan Banu Quraiza, ma'ana sun fi su ƙarfi har ya zamto sun samu fifiko a kansu. Sai ya zamto su Banin Nadir idan suka kashe ɗan Bani Quraiza, to su ba za a kashe wani a cikinsu ba, ma'ana kamar sun kashe banza kenan, saboda suna ga sun fi ƙarfi a cikinsu. Sai dai a maimakon haka sai su ce maimakon tunda namu ya kashe muku naku, mu diyya kaɗai za mu bayar. Wannan diyyan kuwa suna ba da wuski ne guda 100 na dabino. Da an kashe wani a cikinsu sai dai su ba da wuski 100 na dabino, amma ba dai a kashe musu rai kamar yadda su ma suka kashe ba. Kaga wannan zalunci ne. To sai zamto cewa idan kuma Banu Quraiza ne suka kashe Banin Nadir, to su kuma ba za a kashe komai ba, sai dai kawai a yi maganan fansa, wanda fansan nan shi kuma kawai magana ce ta wuski 200 na dabino. Kaga wanda su wancan 100 suke bayarwa, amma su wannan tunda an fi ƙarfin su aka ce su bayar da 100. Da suka gama gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da ke gudana tsakaninsu, sai Allah ta'ala ya sauke da wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla, wato an sanya muku daidaito a cikin waɗanda aka kashe. Ma'ana sai ayan ta zo na maganan adalci. Wannan ɗaya ne daga cikin dalilai da malamai suka faɗa na cewa shine dalilin saukan aya ɗin. Wasu malaman kuma, Abi Hatim Allah ya rahama a gare shi ya fitar da sanadi wanda yake hasan daga Ali bin Abi Talha, Shi kuma ya ce daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa sun kasance suna yaƙi da junansu, sukan kashe namiji sai a ba akan kashe namiji sai a ba da fansa da mace. Ma'ana wanda ya kashe namiji ba zai yadda, wanda suka kashe mace ba za su yadda a kashe namiji a cikinsu ba, sai dai kawai idan namiji ne kashe namiji ko mace ce ta kashe mace sai a kashe ta. Sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce annafsu bin nafsi wal aini bil ain, idan rai ta kashe rai a kashe ta, wanda ya tsole ma wani ido ya zubar masa da ido shi ma a tsiyayar masa da idansa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya sa a yi kisasi a cikin 'ya'ya maza da mata, sannan kuma ga rai hakanan duk abin da bai kai rai ba ma, ma'ana duk wanda ya sare ma wani hannu shi ma a sare hannunsa. Idan aka samu haka kamar yadda muka faɗa, za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ciki. Imamul Bukhari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya fitar da hadisi wato da shi da waninsa daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ammansa mai suna Arrabi' ya karya ma wani haƙori, ya karya ma wata baiwa haƙori. Ma'ana kawunsa ya zo dukan wata baiwa sai ya zamto ya same ta a baki har ya zamto haƙorinta ya karye. Da suka ga haka sai suka nemi cewa su ma a yi musu afuwa cewa kada a karya haƙorin wanda shi ya aikin. Sai suka ƙi amincewa, tunda dai su ma an ɓalla ma ɗiyarsa haƙori, su ma ɓalla haƙorinta. Wannan ya faru suka ƙi, har sai suka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga abin da ya faru, yana ganin haka sai ya ce babu abin da za a yi in banda a yi ƙisasi, wanda ya ɓalla haƙorin nan shi ma sai an ɓalla haƙorinsa kai tsaye. Ina fata mun fahimci wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a ɓalla haƙorin wanda ya ɓarnan nan, sai Anas bin Nadar yana jin haka ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, a tuksaru thaniyatar Rabi', yanzu mutum kamar Rabi' za a karya haƙorinsa? Ma'ana yana ganin shi yana da me, yana da wata alfarma, wanda ya bigi baiwa gashi shi dan wane jikan wane mai kumban susa masu faɗa a ji a gari, za a karya haƙorin mutum kamar Rabi' saboda kawai ya karya haƙorin mace baiwa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ya ce la, in ji shi Anas din, ya ce gaskiya ba za a karya haƙorin Rabi' ba. Wallazi ba'athaka bil haqq, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a karya haƙorin Rabi' saboda ya karya haƙorin wannan baiwa ba. Kuna jin wannan ƙarfin hali na sahabi? Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai Anas, ya kai Anas, bari ka ji, ba ni na faɗa ba, kuma Rabi' ba shi ba ko ɗan wane ne, kitabullahi alqisas, abin da ya zo a littafin Allah shine wanda ya yi masa, kamar yadda ya faɗa mana Fatima radiyallahu anha, ya ce ya Fatimatu binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallama i'mali fa inni la ugni anki min Allahi shay'a. Ya kena na Fatima diyar annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da girman matsayinki a wurina ni annabin Allah, da girman matsayinki a wurin Allah, tashi ki bauta ma Allah, ba abin da zan iya amfana miki wurin Allah idan baki ma Allah biyayya ba. To shine ce sai an yi wannan. Wani da ya sata ce za a yanke hannunsa, wani ya ce a yanke hannun wane. Annabi sallallahu alaihi ya ce ko na Fatima diyar annabin Allah ta sata sai an datsa hannunta, sai me? To shine ana ce da shi ya Anas, kitabullahi alqisas, abin da ya zo a littafin Allah shine wanda ya yi aimishi. Kar ku manta gaddama suka rinka yi, wasu na cewa a biya masu wanda aka karya mu bai wasu haƙora, suna cewa me sai an biya su, waɗancan suna cewa mu dai a yafe mana ba za mu biya ba. Shine ya kai matsalan har ta kai gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko har Anas ya ji wannan. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai tausayi ya kama su waɗancan masu bai wadda aka karya mu haƙori, faradiya alqaumu fa'afau, sai suka yarda cewa za su yafe, sun yafe haƙorin da aka ɓalla ma asalin wato wannan baiwar tasu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna yafewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ibadillahi man law aqsama ala Allahi la abarrahu. Wallahi akwai wasu suna nan a cikin bayin Allah waɗanda da za su yi rantsuwa da girman Allah to sai Allah ya kuɓutar da su. Ma'ana Anas bin Nadar yana cikinsu. Wannan maganan da ya ce na rantse da Allah ba za a karya haƙorin Rabi' ba, sai Allah ya sa tausayi a zukatan waɗancan saboda Anas ya tsira.
Ya nuna Allah ya yarda da shi kuma yana son shi. To akwai irin waɗannan mutanen a cikin mutane ba tun a zamanin sahabbai ba. Ina muku rantsuwa da wanda ya halicci sama da gaskiya, wallahi har yanzu akwai irinsu. Ka kiyayi tattaka mutane kana walakanta su. Akwai mutumin da kai kake ganin shi kaskantacce, amma wallahi a wurin Allah babban mutum ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwamanta su, ya ce akwai wasu mutane a cikin al'ummata wanda da za su zo kofan masu mulki koransu za a yi, saboda ba su da kowa, ba su da komai a idon duniya, ba su da kuɗi, ba su da naira, ba su da girman dangi. Da za su zo za a kore su daga ƙofofin waɗanda suke masu alfarma, ba za a kula su ba. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lau aqsama ala Allah la abarrahu. Irin wannan mutumin da zai rantsuwa game da Allah, ina tabbatar muku sai Allah ya kuɓutar da shi akan rantsuwansa. Ma'ana akwai wanda da zai ce wallahi kafin magariba za a yi ruwa. Shin yanzu a damina muke? Ba damina muke ba. Kun ga hadari a sama? To wallahi ko ba hadarin sai Allah ya saukar da ruwan sama. Shi yasa ko shugaba ne kai, kakka rinka tattaka mutane san ranka. Akwai wanda in ka taka shi wallahi kafarka ba za ta dawo ba, saboda alakarsa da Allah ta wuce inda take tsammani. Babu mamaki mutum ne wanda ke ɓata dare na ma Allah sujada, a lokacin asubahi yana istighfari, da rana yana zama da azumi a cikinsa, kai kuma baka sani ba. In ka taka irin waɗannan auliya'ullahi ne, su ne waliyan Allah, irinsu sai su ja wallahi Allah ya ma al'umma azaba gaba ɗayanta ma ba tare da sun sani ba. Shi yasa ka kiyaye walakanta duk mutumin da yake siffantuwa da da'a ga Allah. A dangane da wannan kisasi na ramuwa ga wanda ya yi a masa, Abu Hanifa Allah ta'ala ya masa rahama ya tafi akan cewa ayan nan tana da umumi ne, ma'ana kowane ne kawai za a yi masa, in ɗaya za a yi masa ko da bawaye ma, in namiji ya ko mace ma shi ma za a yi masa. Haka Abu Hanifa ya tafi a kansa, bai yi togaciya akan cewa ko musulmi ne ya ma kafiri ko kafiri ya ma musulmi ba, duk wanda ya ma wani kawai shi ma yi masa za a yi. Ma'ana ko da ya kashe shi, ko da wanda ya kasance ya kashe bawa kafiri ne wanda ake yakansa, shi ma za a kashe shi, ko da kuwa wanda kuma aka yi ittifaki ne akai wannan. Sai dai malamai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wala yuqtalu muslimun bi kafirin, idan musulmi ya kashe kafiri shi ba za a asalin wato kashe shi ba. Amma Abu Hanifa shi ya tafi akan cewa za a kashe duk wanda ya, saboda ayan kamar haka ta nuna duk wanda ya kawai a yi masa. Sannan kuma dangane da almu'ahad, almu'ahad shine kafirin alkawari, wanda ya zo ya ce da Allah zan zauna a unguwanku, yadda kuke biyan kuɗin gadi ni ma zan rinka biyan kuɗin gadi, da abin da aka ce kar a yi, ‘ya'yana kun ce kar a shigo da giya unguwanku, ba zan shigo da giya ba, in ma zan sha giya zan je can unguwan da ake shan giya in sha giya, amma ina so ku bani alfarman cewa zan zauna a cikinku. Sai sarki ko shugaba ko gwamna ko hakimi ko mai unguwa ko wani ya ce jama'a wannan kafirin mun tattauna da shi, akwai abin da muka yi na aminci zai zauna a cikinmu. To wannan shine mu'ahad, ba za ku kashe shi ba. Ko da wani a can kudu ya kashe muku dan uwa, shi wannan ba za ku ɗauki makami ku kashe shi ba, domin ba laifinsa ba ne. Wala taziru waziratun wizra ukhra. To wannan wanda yake na mu'ahad ne, jamhun su tafi akan cewa za a kashe shi idan ya kashe musulmi, ko idan musulmi ya kashe shi, shi ma za a kashe shi. Idan musulmi ya kashe kafirin da yake na amana ne, tunda da ya shiga zimma, wato wannan abin nan din, to shi ma za a kashe shi. Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad su kuma sun tafi akan cewa ba za a kashe ɗa ba idan ya kashe bawa. Ina fata muna ganewa, ba za a kashe ɗa ba saboda ya kashe bawa, sai dai sun dangana wannan akan aikin da Khulafa'ur Rashidin suka yi, shine sai da Abubakar da Umar da Uthman da Ali radiyallahu anil jami'. Waɗannan dai duk su ne abubuwan da malamai suka kawo, wanda in kun je kun duba littattafai na fiqihu za ku tarar da su da faɗin su da ma'anonin su dangane da abin da asalin wato ayan ta kunsa. Kuma Allah ta'ala ya saukar a cikin suratul Nisa wasu hukunce-hukuncen da ba za su iya fito mana gaba ɗaya a nan ba sai idan an haɗa da waɗancan ayoyin. Don haka idan an je kan ayan, hukunce-hukuncen sa fi fitowa insha Allahu ta'ala. Wasu malamai suke cewa wannan aya ta sauka ne dangane da abin da ya faru tsakanin Aus da Khazraj, wanda dukkaninsu suna yakan junansu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamto mutum zai kashe wani, sai shi kuma su zo su kashe mutane biyu a maimakon mutum ɗaya da aka kashe musu. Ma'ana duk sanda aka kashe musu mutum ɗaya, in sun zo sai su ramuwan gayya. Bahaushe ce wai tafi me? Tafi ta gayya zafi ko? In sun tashi sai su zo su kuma su kashe fiye da wannan. To wannan ayan wasu malamai suka ce ta sauka ne saboda asalin wannan abun da ya faru. Daga nan dai sai zamana cewa an mun kalli ayan Allah ta'ala ya yi wasiya ga wanda yake da nauyi na jini ya kasance mai sauƙi, mai tausayi a lokacin da aka nemi ya karɓi diyya. Domin Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda asalin wato aka zo yin kisasi sai yi sauƙi rahama dangane da wajen wani abin da ya shafi dan uwansa. To wannan ana nufin cewa duk wanda aka kashe ma wani ko aka ji ma dan uwansa ciwo, sai ya zo ya yi yafiya, ya yi rangwame akan abin da aka yi masa na ɗan uwansa, sai ya ce yanzu maimakon a kashe shi to ni zan karɓi asalin wato kuɗi ne na diyya a biya kaza. Kaga wannan rangwame ne, ya fi akan a ce rai ne aka rasa ta gaba ɗaya. Idan wanda aka nemi ya rangwame ya kafe, babu yanda aka iya, dole za a bi masa haƙƙin jininsa ne. Amma dai Allah yana lallashin zuciyan wanda aka yi ma abun ya zamto ya karɓi diyya ɗin idan ya ga diyyan ita ce tafi. Akwai wata shekara da ba zan manta ba, ƙasar Saudiya, wata mata tukaru ce ma, 'yar nan Najeriya ce, ba 'yar ƙasar Saudiya ɗin ba ce. Irin zaman da mutanenmu suke a can shine take yi. Wani mutum ya taho ya ga wani tarin abu a cibiyanta haka, lokacin aikin hajji ne, sai ya ɗauka ko kuɗi ne ta ɗaure, kasa akan ɗaura kuɗi a nan a jaka haka, sai ya ɗauka kuɗi ne, sai ya sa wuƙa ya yanka, ashe cibiyanta ne ba jini ba ne. Nan take ta yanka ihu ta faɗi, jini na zuba, kuma bene ne wurin. Tana faɗi kawai sai wannan sojoji nan da nan, kusa suna da jami'an tsaro sosai, nan da nan kawai suka hayo, aka yi tracking, aka isa wurin. Ana zuwa kafin ya sauka daga ƙasa an kama shi. Ita kuma ga ta cikin jini a kwance, akwai 'yarta guda ɗaya ta mace ce. Ana zuwa aka ce a wuce da ita asibiti a ga halin da zai yi, za ta warke ko ba za ta warke ba. Daga nan sai a kai kotu a yi hukunci. Ba a jima ba kawai sai Allah ya ɗauki rayuwarta ta mutu. Da ta mutu, kun ga dai tukaru ce, ba zama ta je yi na ka'ida a ƙasan ba, amma suka ce tana da 'yan uwa, aka ce 'yarta ce guda ɗaya kaɗai suke tare a ƙasar Saudiya. Aka zo da ita, yarinya ce budurwa matashi. Aka ce yaya? Ta ce mahaifiyata, yanda Allah ya ce annafsu bin nafs, raina ba zai taɓa fari ba. Ta ce ban san mahaifina ba, ban rayu da shi ba, mahaifiyata na sani, da ita na wahala, yanzu ya kashe ta. Duk abin da za a ban a duniya ba zan taɓa farin ciki ba in dai wannan mutumin yana numfashi a doron ƙasa. Me kike nufi? Ta ce a kashe shi da ya kashe uwata, a kashe shi. To suna da wata hikima da suke a gwamnatin Saudiya, idan suka ga irin wannan ya faru za a iya saving ɗin rai, musamman wanda abin ya faru da shi an ga alamar nadama a tare da shi. Akwai masu kuɗin da suke ba da kuɗinsu cewa idan an samu wanda ya yafe yake neman kuɗi ya ga maslaha ya amshi kuɗi, to ga kuɗi nan sun aje masu yawa, a biya shi a tsiratar da wancan musulmi. Aka zo aka ce mata za a bata kamfani kuma za a biya ta kuɗin diyya. Ta ce wallahi ita yanda uwarta ta mutu, in ba wannan ya mutu ba, ba za ta san farin ciki a rayuwarta ba. Aka ce to an ɗaga shari'an wata 3 ko wata 4, na manta, wata 3 ko wata 4 aka ɗaga. Daga nan lokaci ya cika, aka zo da shi. Alƙali ya ce a zo da ita, ya ce zuciyarki ta yi taushin da za ki iya karɓan diyya? Ta ce ina rantsuwa da wa rabbul ka'aba, ina rantsuwa da ubangijin ka'aba, har yanzu zafin da ke raina yana nan, ni dai in dai hukunci za a yi na Allah to a kashe shi. Alƙali ya ce to daga nan duk wata rukhsa, duk wani sauƙi da za mu yi don mu kuɓutar da ran shi, mun zo iyaka, ba za mu taɓa iya taka dokan Allah ba, don haka nan a ɗauki rayuwarsa kawai. Ya sa hannu akan a kashe shi. To dama in za a irin wannan kisan, masu yi ɗin suna nan daban ne, zaɓen su ma ake yi. Aiki ne mai tsada a ƙasar Saudiya, wanda suka sani suke ji na sun san abin da nake faɗi. Aiki ne mai tsada, duk wanda aka ɗauke shi aikin sara kan wanda za a kashe domin Allah, to wallahi kuɗin shi in aka baka kuɗin sara kai ɗaya ka zama local champion a Najeriya. Saboda haka ana ƙara zuga cewa duk wanda ya yi mission ne. To aiki ne wanda ma sai ka yi da gaske za a iya ɗaukan ka, ba kowa ke ɗauka ba. Kuma kana sara kan za a tambaye ka wace ƙasa ta musulunci kake so ka je ka huta ka ji daɗi ka ɗau watanni sannan ka dawo, saboda ka kashe mujirimi. To dan Allah gobe wani zai laifi? To haka suke. Aka zo da shi, kuma akan ɗibo ɗaliban jami'atul islamiyya, jami'ar musulunci ta Madina. Allah ya ƙara ma wannan jami'a da ɗalibanta albarka. Za a zo da su, su za su kewaye gurin. Shi wanda za a kashe za a sa shi a tsakiya, kamar yashi ne tsakiya inda yake. Ga kujeru a kewaye Duk wani malami ko wani mai da'awa ko ɗalibin ilimi wanda ake so a dasa mai tsoron Allah, ya san addini gaskiya ne, ya san adalci daidai ne, za a zaunar da shi akan wannan kujeran yana kallo, za a nutsar da shi wanda za a kashe kansa kaɗai zai saura a sama. Idan ya zo za a karanta mishi laifinsa da ran da ya yi da abin da ya yi da inda Allah ya ce a kashe shi. Sai su ce wannan shine hukuncin Allah da ya ce a yi maka, mu kuma ba za mu iya taka dokan Allah ba, saboda wa hadhal baladil amin, wannan garin ba a wasa da shi, duk wanda ya yi masa ake, Allahn gaske ne, adalci ma gaskiya ne. Sai a yi masa wasilci da tsoron Allah da tuba, sai a ce masa muna fatan wannan kashe ka da za a yi zai zama kafara, ran alkiyama za ka aljanna, da ka rinka furta kalmar shahada ka mai da tubanka zuwa ga Allah. Wallahi haka aka umarci mai yankan nan ya sa kaman zarto pat ya cire kansa. Malam sai ga kai yana motsi a sama a ƙasa. Akwai malaman da ke zaune a wurin haka suka faɗi suka suma akan kujera, sai da suka farfaɗo daga baya saboda tsaban tsoron Allah. Saboda ana gaya maka wannan mafarin alkiyama ne, wannan wasan yara ne idan an je alkiyama, saboda wasa'atu adha wa amar. To wannan hukuncin fa zai bayu ga duk shugaban da ya sa ana kashe mutane bai ɗauki mataki ba. Zai bayu ga waɗancan yadda suka yi kisan nan, kai ya kamata ka tsaya a yi ba ka yi ba, to ra alkiyama me za ka faɗa ma Allah? To shine abin da ya zo a cikin wannan aya na nuna cewa duk wanda ya yi masa. Sannan Allah ta'ala ya faɗa ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini, duk ran da ta kashe rai asalin wato kashe ta ake. To wannan shi yasa sai Allah subhanahu wataala ya wasiya akan cewa wanda aka yi makisa ya ba da diyya, idan wanda ya kisa ya biya diyya, idan wanda aka yi makisan ya yadda ya aminta cewa zai amshi diyyan. Shi yasa sai ya faɗa ya ce wa ada'un ilaihi bi ihsan, wurin bayar da dinyan ka kyautata wurin bayarwa. An ce za a biya diyyar rai, diyyar rai ina ga kai miliyan 50 da wani abu ko 70 ne, ya kai 100, 100 da ɗoriya. To kaga abin ya na'am 200 da wani abu ko. Su Malam Yakub Saleh na Almanar, Saleh Yakub suna sawa, yau ban duba ba, na san sun sa na juma'ar yau ma. To don haka wanda yadda zai amshi diyya, Allah ta'ala ce wa adawun ilaihi bi ihsan, abubuwa guda biyu. Na farko, wanda zai biya din kada ya biya biya na walakanci. Kun fahimta? Maimakon ya biya yanda wanda aka yi makisa zai amfana, sai zo yana biya da wani adadin da la yusmini wala yughni min ju. Shi wanda ake biyan ba zai ishe shi ko takin da zai siya ya je gona ya noma ma marayun wanda aka kashe abinci ba, ballantana ya kai ga iya siyan musu gidan da za su zauna. Gidan haya suke zama, kuma ka kashe musu uba, kuma ka ba da kuɗin da ba zai kama haya ba balle ya sai musu wurin da za su zauna. Kaga akwai cutarwa a ciki. Sannan haka shi ma wanda aka yi ma wanda ya afuwan, faman ufiya min akhihi shay'un, sai ce mene? Fattiba'un bil ma'ruf. Wanda shi kuma ya yi afuwa, kada wata rana an biya shi diya kuma ya zo ya ce ka san fa wai dan ka biya ni fa ba ya kai ƙarfin ka biya ni diyan wane ba ne, wallahi ka bi ni a hankali. To kaga zaka karata da wata fitina kenan kuma karo na biyu. Allah baya son wannan. Idan wanda zai biya ya tashi biya, Allah ya ce ya biya biya mai ƙarfi da zai sanyaya zuciyan wanda aka biya. Sannan kuma kai da kai yarda aka biya ka, kar ka biyo baya da maganar banza, kar ka biyo baya da maganar da kuma za ta ƙarata da wata wutar fitinar har 'ya'yanku su zo su gaji wannan fitinar da saɓanin da ke tsakaninku. To shine Allah ta'ala a nan ke faɗa yake cewa fa man i'tada ba'da zalika, shine ma'ana duk wanda ya ƙetare iyaka bayan an yi sulhu, bayan an yadda cewan asalin wato wannan zai biya diyya, za a amka amshi diyya, sannan kuma ka zo ka ƙetare iyaka da wani abun na magana wanda yake mara daɗi, wanda Allah subhanahu ta'ala ya hani akan haka ga wanda ya zamto shi ya amshi diyyan ko kuma wanda shine aka ba diyya din, dukkaninsu Allah ya hani akan wannan. A Sheikh Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, ƙarƙashin wannan aya ce akwai fa'idoji masu yawa da za mu ɗauka a cikin mintuna 3 ko 4 da suka rage mana. Na farko shine muhimmancin yin kisasi, domin Allah ta'ala ya sanya maganan kisasin nan ga muminai ne. Ku kalli farkon aya, ba ya ayyuhal ladhina kafaru Allah ya ce ba, ba ya ayyuhal munafiqun ba, ba ya ayyuhan nas ba, cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumul qisas.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kaga an fuskantar da magana da masu imani, sai zamto wannan kira da Allah yi magana ce da masu imani yake yi. Ashe kisasi da 'yan gatan Allah ake magana. Kai wanda zaka cika duniya da hayaniya da haushin kare, kana maganan musulunci bai kyauta ba dan ba maganan gender equality, human right, wane ne, waye ya mutu, waye ya dawo. Ka kai Allah sanin tsadar rai ne? Ba shi ya halicce ta ba? Kana iya azurta ɗan adam ɗin da kake ihu ne kamar yadda Allah ke azurta shi? Ba ka iyawa, ba ka iyawa. Duk mai ƙarajin kare haƙƙin ɗan adam da yake magana, buhu nawa na shinkafa ka ba musulmi a azumin nan? Dukkan gidan musulmi ka ciyar da su? Amma kai kaga wani musulmin da ya mutu saboda yunwa bai samu abin da zai ci ba bayan ya yi azumi? Ko bai da shi, an jima sai Allah ya bashi ta wata hanya. To shi wanda ke yi da shi, wanda ke azurta shi ya ce ai haka, kuma ya faɗi hikiman dan ya tsare zubar da jina ne. Kuma ko Allah bai faɗi hikiman ba, duk musulmin duniya in dai mumini ne ya yarda. Dole ne sai Allah ya gaya maka hikiman da ya sa yake yin abu kaza sannan za ka yi kana musulmi? Ba dole ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi mana shiru akan wasu abubuwa rahama ne, ba dan mantuwa ba ne. Ba kuma dole ba ne sai Allah ya ce abin da ya sa nake muku kaza saboda kaza ne. Ka yarda ko kakka yarda, al'amarin Allah shine gaskiya. Ka yarda ko kakka yarda, Allah ke da rinjaye, kai baka da rinjaye. To da haka miƙa wuya ga dokan Allah shine. Sannan na biyu, Malam Uthaymin ya ce za mu fahimci fa'idan cewa zartar da hukuncin kisasi yana nuna alaman imani. Inda kaga ba a yi, to ba imani ne a garin. In ƙasan ku ba su yi, ya nuna ba ƙasa ce ta musulunci da gaske ba. Ƙasan da ake musuluncin da gaske da ake kisasin, baka ga inda suka zauna lafiya ba? Inda muke kwatance, ina ne ɗazu muka yi misali da ta, ba Saudiya ba ne? Saudiya ba ta da ƙasan noma, amma abincin da take ci a ƙasan ka ba su da wannan abincin. Irin abincin da suke da shi mai lafiya ba shi a ƙasanka. Me ya ja musu? Al'am zaman lafiya, bin dokar Allah. Da yau za su canza, Allah mai tsare su daga canzawa, da yau za su canza, wallahi sai sun ɗanɗana kuɗansu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Rashin yin abin da Allah ke so shi yasa ake zama cikin wahala. Na biyu, ayan na nuna mana rashin zartar da abin da Allah ya ce a yi alama ce ta tawayan imani, domin duk wanda yake da imani yana zartar da abin da Allah ya ce a yi ne gwargwadon imaninsa, ba gwargwadon tunaninsa ko hankalinsa ba. Sannan daga cikin fa'idan shine wajabcin samun iko na yin kisasi, na ya ce kutiba alaikumul qisas, wato an wajabta muku cewa ku yi kisasi din. Ga wanda bai da ikon yi, Allah ba zai kama shi cewa bai yi ba. Kamar yadda na faɗa a farko, abu ne na hukuma da ni da kai ba za mu ɗauki mataki a kai ba. Ba za mu je mu ce don gwamnati ba ta yi mu za mu tsaida ko mun ƙarfin cin tuwo sai mun yi ba. A'a, a lokacin da gwamnati ba ta yi ba, to ya faɗi a hannu, ya koma kansu. Su kuma kila suna da hujjar da za su faɗa ma Allah. In kuma ba su da hujja, za ka ga yadda Allah zai kwashe da su. Sannan sai abu na biyar shine kula da abin da ya shafi kamanceceniya tsakanin waɗanda suka yi kisa, domin wannan kisasin ana yin shi ne duk ta hanyar da wani ya cutar da wani, tana ake rama masa kisasinsa. Wani ba zai sara hannu shi a cire masa, a cire ma wancan kafa ba. An fahimta ko? Sannan idan wani ya kashe wani ta hanyar bashi guba ya ci ya mutu, shi ma wannan sai a yi masa alluran guba ko a sa mai abinci, a wajabta mai ya ci abincin ya mutu ta wannan hanya. Ta inda mutum ya kashe wani, ta nan ake kashe shi. Shine abin da shari'a take nunawa. Sannan kuma Allah ya ce ɗa da ɗa, bawa da bawa, mace da mace. Sannan daga cikin fa'ida shine an kwaɗaitar da cewa duk ɗa idan aka kashe shi, to shi ma za a kashe shi, ko da kuwa siffansa ya canza. Kada a ce ai wannan ɗan mai kuɗi ne, wannan ɗan talaka ne. Ba ruwan Allah, dukkaninsu halitta ne. An gane ko? Kar a ce wannan fari ne kyakkyawa, ai wannan mummuna ne, ya za a kashe bature saboda ya kashe ɗan Afirka? Mutum ya kashe shi ma kashe shi za a yi. Ina fata muna tare. To shine wannan abin da malamai ke faɗa, suka ce walau ikhtalafat sifatuhuma, ko da kuwa siffofinsu ya bambanta. Ce to ai wancan yunwa duk ta ƙarshe, wannan ba ganin shi kosashe yana cin basmati, wancan ko shinkafa mai tsakuwa yake ci. Ba ruwan Allah, duk su tafi lahira su yi ma Allah bayani. Ina fata muna ganewa. To don haka nan wannan shine. Sai fa'ida ta bakwai, malamai suka ce wato bawa shi ma fa ana kashe shi idan ya kashe ɗa. Ina fata mun gane. Sannan kuma domin ya kashe wanda yake ɗa ne, kar a ce ai ayan ta ce alhurru bil hurri, wannan kuma al'abdu ne bil hurri, dukkaninsu za a kashe su kamar yadda Malam Uthaymin ya faɗa. Sannan bawa idan ya kashe, za a kashe wanda ya kashe shi, za a yi kisa dai ma'ana ga dukkan wanda ya aikata zuwa ga asalin wato ɗan uwansa. To ya ɗaga min hannu tun ɗazu, ya canza min tunani.
Ayan ta nuna cewa duk wanda ya kashe wani ya aikata kabira. Kashe rai ba kafirci ba ne, amma wannan kam zunubi ne mai girman gaske, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa gushewar duniya da rushewan Ka'aba shi ya fi sauƙi fiye da a kashe ran mumini guda ɗaya. Ka dai ga Ka'aban nan duk ita muke kirdado mai sallah da fatan sallah mai amsa. To Annabi sallallahu alaihi ce da Ka'aba za ta rushe, duk duniya ta ƙare, inda a ce Allah yana asara, subhanallah, Allah baya yin asara. Amma da a ce Allah zai iya yin asara, to da za a auna a ce yau an kashe mishi mumini, yau duniya ta rushe, Ka'aba ta rushe, wanne ya fi? Da kashe muminin nan shi ya fi girman asara a wurin Allah fiye da gushewan duniya da Ka'aba gaba ɗayanta. To kaga shi wannan abu ne mai tsada. To kuma ta wani wurin sai ka fahimci cewa shi kuma taimakon mumini mai ke cikinsa. Duk wanda ya taimaki mumini, ko shakka babu ya zo da alkhairi mai yawa. Insha Allahu ina ga gaskiya sai mu takaita a nan, na ga na shiga hadda minti 2 ko, sai mu tashi a faɗin Allah ta'ala wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu yi tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya fe mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.